Idan za su yi wasu kansu 'yan jam'iyyar APC adalci, gaya ma, babu dalilin da za su ɗauki Yusuf Ata suke sun bashi minista. A Kano Central ɗin akwai Nasiru Yusuf Gawuna, takara yi. Don mutumin da ya takara a jam'iyya mai mulki, mun ga ta sakamakon da yake fita. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso takara yi, da ya rasa takarar ya tafi ministan tsaro. Ahmad Garba Bichi takara yi, da ya gama takarar ya fita yi ministan kasuwanci. Malam Ibrahim Shekarau takara yi, ya tafi ya ministan ilimi. Me Nasiru Yusuf Gawuna yayi da zai zo ya takara amma sai dai su saka masa da hedimasta na biyu ki?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ya kamata manyan Kano su tsaya su yi karatun ta natsu, su kalli halin da muke ciki, domin tun 1960 zuwa shekarar 2015 siyasar mu siyasa ce ta rungumar kaddara, siyasa ce ta yadda da abin da Allah ya hukunta. Malam Ibrahim Shekarau ya ci zaɓe, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ya taya shi murna, ya tafiyarsa harkokinsa. An ƙara zuwa zaɓe, an ƙara cewa Malam Ibrahim Shekarau ya maimaita, 'yan jam'iyyar PDP sun ƙara tafiya harkokinsu. Daga shekarar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sunnanta mana inconclusive, ta yadda za ka ci zaɓe, za ka faɗi zaɓe, amma ka je ka yi gangan ku na ɓata gari, ku zo ku ƙwaci zaɓe ta ƙarfi da yaji. Tun daga lokacin tsarin siyasar Kano ya canja. Abin da muka gani a shekarar 2023 bayan zaman Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamna, yadda APC ta kasa zaune ta kasa tsaye, ta je kotu ta ɗaya, ta je kotu ta biyu, ta je kotu ta uku. Wannan salon siyasar ba na Kano ba ne, ba na Arewa ba ne. A yanzu duk wata hanya da duk wani kulle-kulle da makircin dare da na rana da suke wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf akan kan mu zauna lafiya, akan kar wannan gwamnatin ta yi nasara, ba tsari ba ne na Hausa, na Malam Bahaushe, ba tsari ba ne na Hausa Fulani. Kuma wannan ba siyasa bace, kiyayya ce da hamayya. Babu wanda ake cutarwa sai talakan jihar Kano da amanarsa take kan mai girma gwamna.
Wai to me abin tsorata da za a ce, duba da ku kuna yi ne, kun ce kuna yi ne domin al'ummar jihar Kano, ba za ku ci gaba da yi domin su ɗin ba, ku manta da wancan abubuwan da ake bin ku?
Misali, In ka zo ka raba wa mutanen Kano masarauta gida biyu, ga sarki da gwamna ya yadda ya zaɓa, mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, ka zo da naka sarkin, ka je kai kulle-kulle ta hanyar bi ta kotu, ka zo ka kafa mana wata gidan masarautar ta daban, wa ka cutar? Idan ka zo yanzu hukumar zaɓe ta jihar Kano ta gama duk tsare-tsarenta, amma tun kafin lokacin zaɓe mutanen APC suna cewa a satin da za mu shiga zaɓe za mu ga abin da zai faru, a satin da za mu shiga zaɓe za su je kotu, a satin da za mu shiga zaɓe za su haifan mana da matsalar da ba za mu iya zaɓen nan cikin kwanciyar hankali ba. Sai suka zo suka ce kotu ta yi hukunci, kuma suke tsalle suke manna cewa sai dai a maimaita abin da aka yi a Rivers. Wa suke cutarwa? Ka gane, ba mu da garin da ya wuce Kano. Zaman lafiyar Kano shine nasararmu, ci gaban Kano shine ribar mu, bunƙasar kasuwanci shine abin da Kano take tunƙaho da shi. Yau wace riba ce zaka ci a matsayinka da ɗan siyasa Kano ta zamto dandalin rigima, dandalin saɓani, dandalin faɗan daba, dandalin ƙwace? Kai tunanin wani abu da yake faruwa a siyasar Neja Delta ka ce shi ne za ka kawo Kano, kana munna, kana alfahari, wai kai adawa kake ta siyasa.
Wai amma me abin tsoro, duba da komai akan doron shari'a ake, inda an yi shi akan gaskiya misali?
Ka daina maganar tsoro. Ka daina maganar tsoro.
Wai inda komai akan ka'ida yake, me zai sa ku dinga tunanin cewa za su za su kai ku ƙasa?
Ka daina maganar tsoro. Ba mu san tsoro ba, ba mai kama da matsorata ba. Abinda muke cewa shine idan zai zamto kawai zaka koma gefe guda saboda ka rasa gwamnati, duk wani tsari da gwamnati da take kai ta zo da shi za ka yi adawa da shi, duk wani ƙuduri da gwamnati take kai ta zo za ta gabatar da shi, za ka ringa ƙullo sharri da makirci kala kala sai ka taɗe shi. Ka ce haka kake so ka mai da siyasar Kano. Ka ɗauke mu daga tsarin mu na yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau, ka ɗauke mu daga tarbiyyar mu ta addini na kai wa ɗan uwanka fatan abin da kake wa kanka. Ka tafi ka ɗauko siyasar Neja Delta, ka tafi ka ɗauko irin salon siyasar da muke gani a Kamaru.
Ka tafi ka ɗauko irin salon siyasar da muke gani a South Africa, kana ƙoƙarin ka ɗabbaƙa mana. Idan ka lalata Kano ka ɗora ma akan wannan tushen, da arewacin Najeriya kai wannan illar. Saboda Kano ita ce tauraruwa, Kano ita ce fitila, ita ce take ba da wani samfur da 'yan Najeriya suke koyi da shi. Me yasa nake kira ga dukkanin shugabanni da jagorori da wanda har yanzu za su iya magana da kowane ɓangare shine su ja hankalin mutanen nan na APC su gane cewa bayan zuwan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna manna ƙwarai da gaske yadda faɗan da ba ya ragu, muna manna yadda ake ta'addanci da asarar rayuka yake nema ya zama tarihi, musamman yadda unguwanninmu suke haskakawa da wannan fitilar. Idan suka yi amfani da wannan harkar ta zaɓe suka zo da wani mugun nufi da mugun ƙudiri suka cutar da garin nan na Kano, kwatankwacin irin abin da suka yi a lokacin zanga-zanga, Allah ba zai ba su ba, al'umma ba za su ba su ba, talakawa ba za su ba su ba. Domin wasu irin mutane ne yau da suke su ɗaukan kansu a matsayin shugabanni, jagororin siyasa, amma duk wani kaso da Allah zai yaba wani suna son su yi wanda suke so, yadda suke so, kamar yadda suke so. Bari in baka misali. Yanzu Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo aka sauke a matsayin minista, me ye laifinsa? Idan ka ce za ka ƙara wani ministan ne daga Kano, da haka shi Abdullahi Tijjani ya fito ne daga Kano ta Arewa, sai sa ka cire shi, sai ka taho Kano Central ka ɗauka. Jigawa minista biyu aka bata, dukkaninsu 'yan local government ɗaya ne Babura. Idan ka kalli gudunmuwar Kano da yawan al'ummar Kano da tasirin Kano a siyasar Najeriya, ya fi na Ogun. Ogun minista huɗu ne da ita. Idan da gaske ne shugaba Ahmad Bola Tinubu da duk wanda suke kewaye da shi suna ƙaunar Kano, me zai hana su ƙara wani ministan a Kano kuma su ɗauko shi da Kano Central? Amma sai suka ɗauke shi. Wannan yana cikin kutungwela da taɗiya na mutanen da suke ganin yau su ne da shugaban ƙasa, yau su ne a fadar shugaban ƙasa, yau su za su dama ma'asha dole, ko ana so ko ba a so. Idan za su yi wasu kansu 'yan jam'iyyar APC adalci, gaya ma babu dalilin da za su ɗauki Yusuf Ata suke sun bashi minista. A Kano Central ɗin akwai Nasiru Yusuf Gawuna, takara yi. Duk mutumin da ya takara a jam'iyya mai mulki mun ga ta sakamakon da yake fita. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso takara yi, da ya rasa takarar ya tafi ministan tsaro. Ahmad Garba Bichi takara yi, da ya gama takarar ya fita yi ministan kasuwanci. Malam Ibrahim Shekarau takara yi, ya tafi ya ministan ilimi. Me Nasiru Yusuf Gawuna yayi da zai zo ya takara amma sai dai su saka masa da hedimasta na biyu ki? Me suke so su haifar? Idan sun ce a'a, Nasiru ne ba sa so, ba sa ƙauna, sun ajiye shi gefe guda, wannan kuma shi yanzu idansa ne kamata ya buɗe ya gane su a hakikanin makiyansa a cikin jam'iyyar APC. Tsaya an gaya maka, akwai Baffa Babba Agundi. Wace irin gudunmawa ce bai ba su ba? Har shi ne ya fito yana gangamin ya haɗa mutum miliyan 1 a lokacin da Tinubu da jam'iyyar APC take ɗaukan karan tsaye a tarihin Najeriya. Amma Baffa zai fito da matasa kewaye garin nan yana yawo. Me isa ba su ɗauko shi da Kano Central ba? A'a, sun je sun
Shi ma ba an bashi nasa mukamin ba.
A'a, minista da mukamin da aka bashi wanne fi?
Wai amma ana magana ku ji da rigimar cikin gidanku, ba ku ji da wata ba.
Ba mu da kowace irin rigima.
Suna magana cewa tsarin da ake magana suke ƙoƙarin ya ɗore na cewa gwamnan ku ya ƙoƙarin ya tsaya da kafarsa shine zai ciyar da jihar Kano gaba, ba wai wancan abubuwan da kake gani kamar ana bin.
Ai ba wanda yanzu ya kamata ya tsaya da kafarsa irin Nasiru Yusuf Gawuna, irin Murtala Sule Garo, irin Baffa Babba Agundi. Ka fahimta? Dukkanin jagororin jam'iyyar APC da suka yi mata wahala kuma suke kan mata wahala da maganar ƙungiyoyi da maganar magoya baya, su ne yanzu ya kamata su gane cewa wallahi ba za su zauna lafiya ba sai sun tabbatar Dr. Abdullahi Umar Ganduje an cire shi daga tsarin jagorancin APC. Domin Gandujen nan bayan ya tafi bai bar Kano ta zauna lafiya ba. Gandujen nan bayan ya tafi bai bar masarautar Kano ta zauna lafiya ba. Gandujen nan bayan ya tafi, gashi ministocin ma duk wani kaso da zai zo Kano yana da wuƙa, yana da nama a cikin me zai. Da haka yaudarar kai ce mutanen APC su tsaya suna kallon ana musu wannan kisan gwani a cikin jam'iyyarsu. Hatta Barau Jibrin Maliya bata wa kansa lokaci yake. Da da gaske ne Barau ɗan kishin ƙasa ne ko yana son mutanensa na APC, zuwa zai yi da wannan kuɗaɗen da yake kashewa gurin karɓar 'yan Kannywood da celebrity, ya zo ya sai musu fama-famai shiga cikin takarar nan. Ba su ba, amma sun shiga kotu suna so su fake da maye, fake da agana domin su zo su haifa mana da hargitsi da fitina a jihar Kano. Ko sun so Ko ba sa so, zaɓe a Kano yana nan daram daƙam ranar Asabar, kuma da izinin Allah hukumar zaɓe.
Ina batun kotun?
Hukumar zaɓe da ta yi tsare-tsarenta take shirin gudanar da zaɓe, za mu yi zaɓe a jihar Kano ba gudu ba ja da baya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Insha Allah, kamar yadda aka yi zaɓe a Katsina lafiya aka gama lafiya, aka yi zaɓe a Kaduna lafiya aka gama lafiya, aka yi zaɓe a Neja lafiya aka gama lafiya, haka za mu yi zaɓen mu a Kano cikin kwanciyar hankali kuma mu samu nasara gagaruma, ko da kuwa maƙiyi da mahassadi ba su so ba. Wannan gwamnatin ta Abba ita ake cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi.